Wabarakatuh. Na daga cikin abun da yake bani mamaki sosai wajen 'yan uwana 'yan ɗarika, mabiya, ba malaman ba, ba shehunnan ba. Su mabiya kullum malamai na duniya wanda suke garuruwan da suke da kuma zamani yanzu, ko a ina malami yake kana iya sauraron shi. Abubuwan da ake gayi a kan malamansu, mamakin da ni nake yi, su kuwa suna karatu ko kuma suna sauraron malaman da ba nasu ba, ko iya abin da malaminsu ya gaya musu shi suke dogara da shi. Sun dogara da abun a duniyansu da lahirarsu. Saboda wani lokaci malamai suke gaya musu cewa ga abin da fa malamansu suka faɗa a cikin littattafansu. Ina iya tunawa Sheikh Jafar, Allah ya gafarta mashi, ya taɓa ba da karatu yana cewa a cikin Jawahirul Ma'ani suna cewa karanta Salatul Fatihi ta yi karanta Kur'ani sau 6,000. Wannan maganan su bincika su gani. Amma duk da yake in ka binciko ma, in dai ka gaya masu malaman shehunnan, sai su ce ma baka fahimci larabcin ba. Shi kuma wannan zamani yanzu ya wuce yadda za ka ce mutum bai fahimci yare ba. Wannan lokaci ya wuce, ko da mutum bai yi karatu ba yanzu, ko na'urori ko baka yi ba, za ka iya ka tambayi wani da yare kaza mene ne ya fassara maka. Balle kuma ka ce wai ba a iya larabcin ba. Ku kaɗai kuke jin larabci? Ko kuma wane irin larabci ne suke ji wanda Larabawa ba su ji, ko kuma mutanen da suke karatun larabci shekaru da shekaru ba su yi? Akwai larabcin da ya wuce Alƙur'ani? Ina ne masha Allah babu masana Alƙur'ani yanzu a Najeriya ko a Nijar? Kowace ƙasar duniya da ka je kana neman masanin Alƙur'ani, masanin larabci, za ka same shi. Amma kuma su larabcin nasu na Jawahirul Ma'ani babu wanda ya san shi sai shehunansu. Wannan abu yana ba ni mamaki. Da kuma irin maganganun da suke cewa su in dai mutum yana ɗariƙar su, ko baya son ya shiga aljanna za su sa shi. Za su ce ya wani irin dubaru ne za su yi. Duka wannan abubuwa suna cikin littattafansu. Duk da dai na san kashi 90 cikin mabiyansu ba karanta littattafan suke yi ba. Sabida akwai lokacin da ni na taɓa yin wata magana a gaban wani baƙo malamin Tijjaniya, ya zo ziyara wurin wani ɗan uwana mai ɗan hali. Da na zo na yi magana haka kawai, ƙaramar irin ka yi magana. Ina iya tunawa lokacin yana sauraron wa'azin Sheikh Kabiru Gombe. Har na ce masha Allah, wannan malamin Allah ya ba shi harda. Ashe shi malamin ya jiyo ni da shi da wancan ɗan uwana, sai suka kire ni suka shiga cikin masallaci da ni. Can bayan sallar la'asar babu kowa, suka shimfiɗa dadduma na zamna. Aka ja mini kunne, aka ce wanga malami yana zagin waliyan Allah, wanga malami bai son manzon Allah. Suka yi ta maganganu. Na so na yi magana, suka tsayar da ni suka ce a'a, tsaya ka ji. Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Komi dole ka yi shi yadda yake. Dole abin da kai malaminka ya gaya maka shi za ka yarda da shi. Kar ka je ka saurari wani malami wanda ba naka ba. Suka hana ni magana, na yi shiru sai da suka tafi na zo na tardo.